Lisani yafqahu qawli, amma ba'd, jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, abinda dai aka saba gani ne ake maimaitawa a kullum. Yau ma Allah ya sa cikin taimakon shi da buwaye shi an samu kimanin mutum nawa ne ma? 40?
37 ne.
37. To kuma duk dai alkawalin ne ke ta aiki har yanzu. Kamar yadda saɓanin wasu suke fahimta hidima kuma ba haka take ba, ko ba gaskiya ba. Ko suna ganin kamar ana ƙulla al'amarin bisa yaudara, kuma ba haka ba ne ba har ga Allah. To sai dai duk abin da ka gani daga Allah ne. Duk wanda ya ce ma zo mu zauna, ya ce ma zo mu saɓa, ko ba gaskiya ba. Yau kana iya ganin daidai, kuma gobe ka ga akasin abin da kake so a rayuwarka. Kamar yadda za ka tashi lahiya, ka ji kuma wasu zazzaɓi sun same ka, to haka ita ma wannan tahiyar take. Dole yau da kullum sai Allah, za a samu matsala yau kuma gobe ka ga ba a same ta ba. Amma duka dai muna fatan 'yan kurakuran da za a samu ba wasu ba ne ba wanda za su tada hankalin al'umma kamar yadda za a ce abun nan bai yi tasiri ba, ko ba gaskiya ba. To sannan duka da mu da ku mu taru mu yi ma Allah godiya, saboda wannan al'amarin da kuke gani yana kasancewa ba ƙarhinmu ba ne ta ɓangaren mu, ba ƙarhinku ba ne kuma ta ɓangaren ku, ba ƙarhin jami'an tsaro ba ne ba. Iko ne na Ubangiji, shi ya ga dama tsara haka. Ya juyo da hankalinmu, ya juyo da hankalinku, ya juyo da hankalin kowa da kowa, duk wanda yake da sa hannu a ciki da ma wanda bai da sa hannu a ciki misali. Ta hanyar da za a bi a fahimci juna, a yahe ma juna, kuma a zanna lahiya. Kaga yin hakan shi ya fi alkhairi. Ko ba komi dai sulhu alkhairi ne, ko ba haka ba? Allah ya faɗi wa sulhu khaira. Duk hanyoyin da za a ga an bi ta magance wannan matsalai, to ni a fahimta ta tsakanin da Allah, in dai ba sulhun na aka koma ba, aka koma akan hanyar shi, ba lallai ba ne a cimma abin da ake son a cimma, magana ta gaskiya. Kuma an koma akan hanyar, to sai an yi tsakani da Allah, ba wai a zo a ƙulla wata yaudara ba a ce hidimar za ta ɗore, to ba za ta ɗore da haka ba tsakani da Allah. Saboda in kuka auna daga inda aka hito, ba wa hikimar da ba a yi ba, magana gaskiya, ta yadda za a magance wannan matsalar, amma ba a samu nasarar da ake son a samu ba. Kuma in kuka auna yanzu kamar irin daga kamar ƙaramar hukumar Faskari, kusa yanzu kimanin muna cikin wata na biyu, ko ma a ce an kusa a shiga wata na uku daga aka samu wannan yarjejeniya. To kaga sauƙin da aka samu 100%, inda a ce daga lokacin da aka ƙulla wannan yarjejeniyar zuwa yanzu tashin hankali ake, Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suka rasa rayuwarsu, kuma Allah kaɗai ya san mutanen da suka rasa lahiyarsu, Allah kaɗai ya san mutanen da suka yi asarar da ba a san adadi ba ta dukiya, ko ba haka ba. To amma cikin iyawa Allah da aka zo aka ƙulla wannan yarjejeniya an samu sauƙi 100%. Muna iya cewa ma a cikin matsalar da ake fama da ita, a cikin kashi 100, muna ma iya cewa kashi 99 duk Allah ya kawo mana sauƙinta. Ba ƙarhinmu ba ne, ba dabararmu ba ne. To yana da kyau mu gode ma Allah, kuma dukanmu da mu da ku mu yi abin da ya dace, kuma mu riƙe junanmu tsakaninmu da Allah, ko ba gaskiya ba. Saboda wannan hidima yaudara ba ta yi cikinta, maganar gaskiya. Ko yaƙin ƙasa da ƙasa ake, to dole fa in aka yi, aka yi, aka yi, aka buga, aka buga, dole za a dawo kan teburin sulhu. Ballantana wannan wanda kusan yaƙi ne ake yi na cikin gida, na tsakanin wa da ƙane, ko kuma tsakanin ma uwa da uba za a ce. Dukanmu 'yan uwan juna ne, dukanmu tushe in ka bibiya ɗaya ne. Kuma in ka ce za ka magance wannan matsalar ta hanyar yaƙi, maganar gaskiya ba za ka cimma abin da kake son ka cimma ba. Zan buga muku da wani misalin da ya kamata ku gane. Wani ma misali ya kamata in buga muku. Kamar yanzu misali, kana da waken suya, sai ka zo ka samo feshi, sai ka zo ka ce za ka fesa mashi domin ka kashe hakkin da ke cikin shi. To ina ganin wannan waken suyan sai dai ka kashe hakkin da ya shahi wanda ba waken suya ba, saboda ai feshin na waken suya ne misali. To amma baya da za ka ce za ka fesa wannan feshin, ka kashe wannan waken suyan, ka bar wannan, saboda ai iri ɗaya ne. To haka wannan matsala, in ka ce wai za ka kashe bahillace, Bahaushe ya rayu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole in ka ce za ka yaƙi bahillace ya shiga matsala, Ko ka kashe shi, to haka shi ma Bahaushen sai ya samu matsala. Abin da ya sa na buga muku wannan misalin don ku gane, duk inda za ka ga mutanenmu suna rayuwa da Hausawa, to in ka ga Bahillace ɗaya, biyu, na ukun Bahaushe ne za ka gani. To dai da za ka ce za ka yaƙi shi Bahillace ya shiga matsala, ka takura rayuwar shi, dole shi ma Bahaushen ko da baka nemi rayuwar shi ba, shi zai faɗa matsala. Haka kai ma Bahillace in ka ce za ka takura rayuwar Bahaushe ya shiga matsala, to ɗan uwanka Bahillace sai ya samu matsala. Shine magana ta gaskiya. Amma yau da a ce ƙasanmu daban, ƙasar Bahaushe daban, to kaga ana iya ma a ce za a yaƙe mu ba tare da su mutanen da ake son a kare sun samu matsala ba. To wannan tare ake, kamar tsintsiya ce maɗaurin ta ɗaya, babu yadda za a kuma a ce an raba waccan da waccan, ko ba gaskiya ba. To yana da kyau mutane, musamman waɗanda suke magana ai ayi kaza ayi kaza, yana da kyau su fahimci wannan. Duk yadda suke awon hidiman nan ba za ta yi da haka nan ba, amma a dawo a bi turba ta gaskiya, a yi ma kowa adalci. Mu ɗin nan da kuke gani dukan mu 'yan ƙasa ne, babu wani wanda ya taso daga wata jiha ta daban ko ta ƙasa ya shigo wannan ƙasai. Zalunci ne kawai ya haifar da wannan matsalai, sai rashin adalci. Amma in muka ɗauka ma abu ɗaya ya haifar da ita, in aka ce zalunci to rashin adalci ya shigo ciki, ko ba gaskiya ba? To duk shi ya haifar da wannan bala'i. Kuma in kuka auna hidima yadda take tahiya, kowace local government da take fama da wannan matsalai, to inda za ku yi ma kanku hisabi da kanku, ku bincika, ku gano gaskiya abin da ke faruwa, za ku samu filanin da ake wannan tashi hankali da su asalin su 'yan local government ɗin ne. To haka jiha ma, in aka ce da Zamfara da Katsina, ba mamaki wa'anda ake fama da matsalar su abin da ya shafi Zamfara, in ka bincika asalin su haifafun Zamfaran ne. Haka Katsinan ma. To in ka ɗauki jiha sai ka ɗauki local government, local government. To haka kaga duka wannan al'amarin ya taso daga abin da ya shahi zalunce zalunce da rashin adalci da duk makamanci haka nan, duk shi ya haifar da wannan bala'in, ko ba gaskiya ba? To amma mafi yawancin ku ko shugabanni na yanzu ko kuma irin civilian din misali, wasu sun san yadda abin yake, wasu kuma ba su sani ba. To kaga duk wanda bai sani ba zai ma hidima fahimta wata ta daban. To yana da kyau ka duk abin da baka sani ba, to kawai ka riƙa kallon shi a baka san shi ba ko baka san yadda yake ba. Wanda ka san shi to kana iya ba da labari akai. Ba abin da baka sani ba ka zo kai ta yama didi kana cewa ai kaza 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 kaza, ba magana da kake faɗi ma ba mata da amfani, baka san ma'anarta, baka san inda aka yi to ba, ko baka san inda za a ba. To yana da kyau mutane su fahimci wannan zalunci da rashin adalci wallahi shi ya haifar da wannan bala'i. Kuma su mutanen ƙauyuka da sauransu, wasu duk sun san irin abin da suka shuka ma filanin da ainihi suke tare da su, kuma ya haifar da wannan matsalar. Su shugabanni wasu ba su sani ba, wasu kuma sun sani, wasu su ma da sa hannunsu, tunda ba a ce an taru an zama ɗaya. To kowane ɓangare akwai ɓata gari. To yana da kyau dan Allah mu makan mu kiyamar laili, mu yi haƙuri da junanmu, ku yahe abin da muka yi maku, mu yahe abin da muka yi maku, mu taru mu zanna lahiya. In ko aka ce a'a ba za a yahe ma juna ba, to zan riƙa kallon abin da kai man yana man ciwo, za ka riƙa kallon abin da na yi maka yana man ciwo, bayan ƙila wanda ya man ma ya mutu, bayan kai ma wanda ya maka ta ɓangaren mu ya ma mutu. To in ka ce a'a ba za ka bar zuri'a su ba, ko kuma ni ma in ce ba zan bar zuri'an wancan wanda ya man ba, ina za mu zanna lahiya? To yana da kyau dan Allah dan annabin mu kan mu kiyamar laili, mu yi haƙuri da junan mu, a ceci bayan Allah da suke fama da suke shiga wannan matsala wadda ba su ji ba ba su gani ba. Duk mafi yawanci wallahi duk al'ummar da ake cuta ana kashewa, wallahi duk ba su ji ba ba su gani ba ne, da ɓangaren ku da ɓangaren mu. Jami'an tsaro su je su samu gidajen yan uwanmu, ba su ji ba ba su gani ba, wani ko adda ta kirki ba a samu gidan shi, a yi mai kisan gilla a kori dukiyar shi. A turo jirage su zo su samu gidajen yan uwanmu, ba su ji ba ba su gani ba, a jefa musu ba, a kakkashe mata da yan uwa da tsahi duk dai ga nan da dabbobi, ba su ji ba ba su gani ba. Sannan mu ma in mutane mu sun tashi ramuwar gayya su je su faɗa ma ƙauyuka wanda ba su ji ba su gani ba, to ina abin nan zai kai mu, ko ba gaskiya ba? To dan Allah na annabi kowa ya makan shi kiyamul laili, mu taru mu rufa ma junan mu asiri, mu zanna lahiya. Kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya zannar da mu lahiya a ƙaramar hukumar mu ta Bakori da Faskari da ma jihar Katsina gabaki ɗaya da ma Najeriya gabaki ɗaya. Barka annabi da Alƙur'ani. Haza.